بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a yau 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma daidai da 11 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Tafsirin wannan masallaci na Mu'assas Imam Ahmad bin Hanbal a nan Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara a Nigeria. Muna fata Allah ta'ala ya sanya muna albarka cikin abin da muke karantawa. Jiya mun kwana akan tafsirin Suratul Baqara aya ta 255 muka karanta jiya, ba mu karkare ba, muka sake cewa za mu dawo kanta insha Allah ta'ala. Malam zai sake karanta mana wannan aya, sannan mu ci gaba bi iznillah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. To bari mu sake kallon wannan aya kallo na biyu kafin mu zo mu wuce insha Allah ta'ala. A jiya mun tattauna akan abin da ya shafi a kasuwanci da Allah ta'ala ya halatta mana. Allah ta'ala cewa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma kuma ya halatta riba. Kafirai waɗanda ba sa bin dokar Allah da suka ji wannan aya sai suka fuskanci cewa raddi ne Allah ta'ala ya musu akan maganar da suka yi na cewa dan me za a ce kasu ci riba bayan innamal bai'u mithlu riba, kasuwanci irin riba ne. Domin abin da ke cikin kasuwanci shine samun ƙarin kuɗi, haka abin da ke cikin riba shi ma ƙarin samun kuɗi ne. To sai suka ci iri ne, wanda kuma wannan shi ake cewa son zuciya. Ka yadda zina shine mu'amala tsakanin namiji da mace, ko ba haka ba ne? Aure shine mu'amala tsakanin namiji da mace, ba haka ba ne? Abin da ke cikin aure na mu'amala tsakanin ma'aurata ta fuskan biyan buƙata shine abin da ke cikin zina. Amma me yasa kai da cewa zina haramun ce? Ba za ka yadda mutum ya zo ya ma'amalar sha'awa tsakanin shi da ‘yarka ba sai ya aure ta? Tun da ka gamsu idan aka yi aure ma'amalar sha'awa na shiga tsakani, to ka bari mana su yi kafin a yi aure. Za ka yadda? Duk babu ne bai? Sahabbai sun ce manzala sallallahu alaihi wasallam da ya gaya musu cewa wanda ya zo ma iyalinsa yana da lada, sai suka ce Abdullahi, yanzu mutum ya zo ya more, ya sadu da iyali, ya ji daɗi, ya samu lada.
Shi ma wannan abu akwai lada a cikinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya je sanya al'aurarsa wajen haramun, ya zunubi ko ba zunubi? Suka ce har zunubi. Ya ce fa kazalika idza wadaha fil halal, haka idan ya sanya mutuncinsa wajen da yake halal, Allah zai bashi lada, tare da cewa mu'amala ɗaya ce, amma nan zunubi, nan kuma ba lada. To haka ma'amalar ciniki da ma'amala ta riba duk an ji cewa kuɗi ake samu a sama, amma wannan mu'amala ta shari'iyya, wannan mu'amala ce kuma gairu shar'iyya, mu'amala ce da shari'a ba ta daita. Jiya mun yi bayani akan kasuwanci da nau'ukan abin da suka halatta yi da wasu daga cikin nau'ukan abin da bai halatta ba a yi, da bayani akan hukunce-hukuncen ba wasu kasuwanci na zamani wanda su hau kan doron wannan isimi ɗin. Mun jinkirta isimi na biyu, shine isimin riba, muka ce sai yau. To ita riba shine samun ƙarin kuɗi a wajen bashi ko mu'amalar da aka kira ta da kasuwanci, amma riba ce tsantsar ta aka yi mata wayo aka shigar da cikin kasuwanci domin a ci dukiyar mutane da zalunci. A taƙaice ke riba shine cin dukiyar mutane da zalunci da sunan mu'amala ta kasuwanci ko mu'amala ta mai ta bashi. To kamun mu shiga cikin wannan tafasil din, mu binci riba haramun ci, Allah ya hana, Allah ya tsine mata, kuma ta daga cikin kaba'ir, manya-manyan laifuka. Riba kashi uku ce a wajen malamai, in banda malaman malikiya da suke cewa sun ƙara ta zama gida huɗu, amma kashin malikiyar ma duk gaba ɗaya zai sake dawa cikin wannan kashi uku ɗin, domin far'i ne suka ɗauka suka mai da shi kashi. Je mun ci akwai ribal qard, riba ta bashi kenan ko, akwai ribal fadl, riba ta ƙari, akwai ribar nasi'a, riba ta jinkiri. Waɗannan su ne manya-manyan gida uku da riba ta kasu. Menene ma'anarsu da bambancinsu? Ribal qard shine mutum ya zo ya nemi bashi a wajenka, ko ma na menene, sawa'un bashin kuɗi ne, bashin abinci ne, bashin menene, ko ma menene, karɓi bashi a wajenka, sai ka ce mai ga ɗaya amma biyu za ka bayar. A nan akwai ƙari ko ba ƙari? Akwai ƙari. Mutum ya zo karɓi aron 10,000 wajenka, ya ka ce ga 10,000, amma in ka tashi biya 12,000 za ka biya. Akwai 2% ko 20% ko 5% ko kaza ko kaza ko kaza, bisa ga abin da aka kira maka. Wannan kai tsaye sunansa ribal qard, an baka bashi, in ka tashi biya ƙari za ka bayar. Ko mutum ya ce maka zan baka bashi amma ina buƙatar manfa'a a cikinsa. Kullu qardin jara manfa'atan fa huwa riba. Duk bashin da aka bayar ya haifar da amfanuwa ga wanda ya ba da bashin, to ya zama riba. Misali da za mu sake bayarwa kan wannan babi na farko, mutum ya sayar maka da abu amma ya nemi ƙarin amfani a cikin wannan abu. Na sayar ma da motata, amma sai ka ɗauke ni ka kai ni gida yanzu da ita. Wannan ɗaukar takar za a kai ka gida riba ne, saboda bai kamata shiga cikin wani kasuwancin naku. Kai ka mori wani abu a cikin tsarin kasuwancin wanda bai kamata ka more shi. Kun gane? Imamu na Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana cewa da mutum zai baka bashin rago, idan ka tashi da mai da ragonsa ya ce sai ka zo da jimka ta Harawa ko ta dusa, wannan jimƙar da ka kawo riba ce. Abin da ya baka shi kamata ka ba shi rago mai nauyin kilo 30, in ya tashi dama da rago mai nauyin kilo 30 zai dama shi. Idan ka ce mai ya tashi kawowa sai ya kama mai 35, to wannan ka ci riba ciki. Kun fahimta? Duk ƙarin da za a yi maka a nan riba ne. Kaso na biyu na riba shine ribar fadl, riba ta ƙari. Sai kun fahimci kowanne da bambance ɗan uwansa. Shi yasa in ba ku bance shi ba yanzu, to nan gaba in muka kawo misalan wasu transaction da wasu ma'amaloli da ake yi, ba za ku iya gane fuskar riba a cikinsu. Kun fahimta? Ribal fadl, idan ka ba mutum abu, to in zai dama da makamancinsa daidai da shi zai baka. Kun fahimta? Baya halatta a yayin da zaka bayar shi ita ribal fadl nan take ake yin ta, hannu da hannu ake yin ta. To in za a yi ta hannu da hannu, kare zama ka nemi ƙari akan abin da ka bayar. Ba ku gane ba ko? Ko kun gane? Mutum ya baka ita ribal fadl jinsi ɗaya ne, abu iri ɗaya ne, ƙimas iri ɗaya, to baya halatta kai ka nemi ƙarin wani abu akan abin da kuma abin da ka bayar da abin da za baka ƙimarsu ɗaya. Bari in fito muku da abin ƙani. Mutum ya baka naira 100-100 ko 200-200 ko 500-500 ko 1000 sababbi. In ya baka dami ɗaya nawa kenan? 100,000 kenan. Kai kuma zai kaɗo kuma dami ɗaya na tsofaffin kuɗi ka bashi, da naka nashi ɗaya ne kuma ɗaya ba ne? Ɗaya ne. To amma tun da yanzu ya baka sababbi, sai ya ce sai dai ka bani 100,000 da 2,000 ko da 3,000 ko da 5,000, domin ni na sababbi ne, naka kuma tsofaffi ne. Wannan ƙarin 5,000 da ka bashi ko ƙarin 2,000 don ya baka sababbin kuɗi, ka cire ba. Tsine Allah ya tsine maka. Ko mutanenmu da yawa suna wannan. Wasu sana'a su kenan, suna zaune suna karɓo mint sababbin kuɗi rafa a cikin leda a wajen banki, sai zo zauna suna sayar maka da sababbin kuɗi saboda za ka je aure za ka wa sababbin kuɗi don ka burge, ko za a yi hada-hadar sallah ka ba da sababbin kuɗi, ko kuma kai ba ka riƙe tsofaffin, domin akwai mutane da ba sa riƙe tsofaffin kuɗaɗe. Duk kuɗin da suka taɓa hannun mutane shi bai taɓa ba. Cuta, akwai talauci ya taɓa wannan kuɗin ba zai taɓa. Da haka shi ga kuɗi a wajensa sababbi ne, so sawo mai su ake yi. Baya yiwuwa ka sai da kuɗi iri ɗaya da kuɗi iri ɗaya. Kun fahimta? Domin wannan ƙarin 2,000 da ka ce a baka, sawo kuɗin nan ka yi, in ka je sayan kaya yanzu aka ce ma 100,000 ne kayan nan, don ka ba da sababbin kuɗi ba shi zai da kuma ya maka sauƙi a cikin kayan ba. Don ka ba da tsofaffin kuɗi ba shi ke nuna cewa a ƙara ba kuma wani farashi ba. A duk farashin iri ne, 100,000 100,000 ne, sawa'un ka ba da sababbin kuɗi, sawa'un kuma ka ba da mai tsofaffin kuɗaɗe. Kun fahimci wannan ƙa'idar? Kun gano ne da kyau? To misalin da za mu sake gane ribal fadl a cikinsa, mutum ya baka kwanin shinkafa ‘yar gwamnati kwano ɗaya, kai kuma ka ɗauki shinkafa ‘yar Hausa kwano biyu ka bashi. Wannan riba ce, riba ce. Wanda ya ci wannan kwano biyun ya ci riba. Kun fahimta? Saboda duk shinkafa shinkafa ce, jinsi ɗaya ne. Ko ka ɗauko alkama kwano ɗaya a baka kwano biyu a madadinta, saboda me? Saboda taka ta ƙasa kaza ce, wancan kuma tashi ta ƙasa kaza ce. Wannan haramun ne. Ko ka ɗauki gishiri Kwano ɗaya ka bayar a baka gishiri kwano biyu, haramun, riba ce. Ko ka ɗauki sha'ir kwano ɗaya ka bayar a baka kwano biyu, haramun ne, riba ce. Ko ka ɗauki alburd da alburdi, ibru, kamar yadda malaman muke fasarawa, ibru da ibru ka bayar, nau'in abinci ne wanda mu ba mu amfani da su, wannan riba ne. Dole ka ba da shi iri ɗaya. Menene asali akan wannan? Shine hadisin Abu Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai zo an ga mai da dabino, wani dabino mai kyau wanda babu shi a Madina. Da ya karɓa ya ce ji daɗinsa, sai ce duka dabinon garin haka yake? Suka ce ba haka yake ba ya Rasulullah. Ya yake? Sai suka ce mashi muna ba da namu kwano biyu sai a ba mu wannan kwano ɗaya. Sai ce wannan haramun riba ne. Ku sayar da naku da kuɗi, ku sayar da naku da kuɗi tukunna. In kuka sayar kuka karɓi kuɗinku sai ku je ku sayi wancan. Kaga yanzu tsakanin kuɗi ne da kaya, ba tsakanin dabino da dabino ba. An bambanta ko ba bambanta ba? To a nan ribar fadl, duk abin da za ka bayar ka ce a ƙara ma, to wannan ƙarin shi ne riba, shi ne ribar fadl. Ai mana fadul shai, abin da ya ƙaru akan wani abu. Za ka ba da gol gram 10 ɗan Dubai, a baka gram 10 ɗan Saudiya, ka ƙara kuɗi, riba ne. Saboda gol da gol, azurfa da azurfa, dabino da dabino, alkama da alkama, sha'ir da sha'ir, ibru da ibru, gishiri da gishiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mithlan bi misli, misali da misali, kwatankwaci da kwatankwaci. Amma in ikhtalafa, in suka bambanta, fa bi'uha kayfa shi'tu. Idan sun bambanta to ku sai da kayan ku inda ku ga dama. Amma ma dama suna nan iri ɗaya, to baka da haƙƙin cewa ka ƙara ma kai kuma, ko kai ka ƙara ko kai a ƙara maka. In kuka yi wanda ya zama mai ribal fadl. Na ma san su.
Kamar shi kimar shinkafa gwamnati, ai kamar ba ɗaya take da kimar shinkafa Hausa ba. To in za a dubi kimar na ita shinkafa gwamnati abin da ake sayarwa, in yana yiwuwa a ba da kwatankwacin abin da ake sayar da shinkafa Hausa, tunda shi ma ya zama ribatin nan. Kamar misali yana sayar da ta 1,500, ana sayar da shinkafa Hausa ₦1,000. Har kenan 1,500 za ta sayar mutum tiya ɗaya da rabi. To in aka yi haka shi ma duka dai riba ne kenan.
Duk riba ne.
Tunda misil da misil ne.
Shinkafar gwamnati da shinkafar Hausa, in aka ce wannan kwano biyu, wannan kwano ɗaya, ka ba da 'yar gwamnati saboda ba tsakuwa ba tsinta, kwano ɗaya. An ɗauki shinkafar Hausa mai tsinta mai aka ba kwano biyu, riba ne. Idan 'yar gwamnati kake so sai da ka je ka sai da 'yar Hausa da halinta, ka karɓo kuɗi sai ka zo ka sayi 'yar gwamnati. Shi ne abin da manzala sassan ya biya musu. Saboda dabino ne suka zo da shi mai daɗi mai kyau, ya ce duka dabinon garin haka yake, suka ce a namu muka bayar kwano biyu sai aka ba mu kwano ɗaya. Kun fahimta? To ba a irin wannan ma'amala ta kasuwanci sai mai kuɗi da kuɗi, a sai kuɗi da kaya. Ka ba da kuɗi ka karɓi kaya, ko a ba kaya ka ba ka karɓi kuɗi. Amma irin wannan sinfi da sinfi haramun ne a yi su. Riban nasi'a kaso na uku kenan. Ka ba da kuɗi ko ka ba da misali yanzu shinkafa yanzu, sai ka ce gashi na baka bashi, za ka biya ni nan da wata ɗaya. Sai ka karɓa, za ka biya nan da wata ɗaya. Watan yayi baka iya biya ba, sai zai ce maka to lokacin biyan kuɗi yayi, ce kai inna lillahi inna ilaihi raji'un, wallahi ba albashi, wallahi kaza kaza, wallahi kaza kaza. Sai ce a tsaya ma da kai kaza mu, imma an taqdi wa imma an turbi. Ni ba matsala ta bace, ba dole sai ka biya ni ba yanzu, ko ka biya yanzu ko kuma in ƙara maka wani percentage akan kuɗin tunda ba za ka iya biya ba yanzu. Kun fahimta? Ku dinga fahimtar Suwar ɗin wannan bayanin da muke yi, idan muka kawo wani abin kare rikita ku. Ribal nasi'a, bashi aka sayar ma da kaya, za ka biya kuɗi nan da wata ɗaya, nan da shekara ɗaya, nan da duk lokacin da ku ɗauka. Lokacin biya ya yi ko ba ka da ikon biya, sai mai kaya ce ma ba dole ba ne sai ka biya yanzu, in ba ka da kuɗi kai ka tada hankalinka. Kayan nan dama 25,000 shinkafa take, na ce ma ka saye ta a kan 30,000, za ka biya nan da wata ɗaya. Watan ya yi baka da kuɗin biya, to ba matsala ba ce, zan ƙara ma naira 2,000 sai ka biya ni wata na gaba. Kun fahimta? Sai ka ce to shi ke. Ko kai da kanka ka ce to Alaji, kuɗin da ba zan iya biyan su ba yanzu, amma tun da ba zan iya biya ba, a ƙara mun wani fasantace a kai, ƙara mun wani fasantace, sai ya zama zan biya a can gaba da ƙarin kuɗi a gaba. Ko shi ya zaɓa maka, ko kai ka zaɓa makanka, riba ce. Kun fahimta? Ko ya ƙara ma, ko ka ƙara, riba ce. Wannan su ne katugari guda uku da za mu yi na riba a yanzu. Sai mu yanzu kun fahimce su? Kun fahimci wannan guda uku? Ribal qard, ribal fadl da ribal nasi'a. Ribar bashi, za a baka bashi, in ka zo biya ka biya da wani satin fasanci a sama, haka ne? Ribal fadl, nan take za a yi mu'amalar, amma za ka ƙara min wani percentage saboda nawa ya fi naka, nawa na fi son shi a kan naka, to ƙara min wani abu. Jinsi ɗaya, naira dubu dubu bandin ɗaya 100,000 sababbi, naira dubu dubu bandin ɗaya tsofaffi, 100,000 ne tsofaffi. To tun da yana son 100,000 ka sababbi in je yi burga wajen ɗaura aure, to na sayi 100,000 sababbi da 100,000 tsofaffi har da biyar. Me ribar a nan? 5,000, ƙarin 5,000 domin mai maslahar sabantakar kuɗaɗenka. Ta ga wannan riba ce kai tsaye. Sai kuma ribar nasi'a, an baka bashi ka biya, baka iya biya ba, an ce nan gaba za ka biya, an ci gaba da ƙara maka. Me asali a wajen haramcin ribar nasi'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hajjatul wada, duk riba wadda ku ɗora ta a jahiliya daga yau na take ta. Farkon riba da zan fara takewa ita ce ribar baffa na Abbas ibn Abdul Muttalib, domin yana ba da bashi da ruwa a jahiliya. Mutane na karɓa, idan sun zo biya sai su ƙara. In ba ka da kuɗi cewa ba matsala, an ɗaga maka ba, amma za ka sake ƙara wani abu. Irin da abin da banki suke mana yanzu, ka je ka karɓi kuɗi, lokacin biya ba za ka yi biya ba, sai a ƙara maka percentage. Ka shiga cikin mai wannan riba ta ƙari ɗin ajiyar, an ƙara ma kuɗi a to kun fahimci wani guda uku yanzu? Na a wani suna
Malam, kamar mai kasuwanci ya wanda zai ce idan yanzu za ka ba da, za ka ba da.
yanzu ka fahimci waɗannan tukunna, ka fahimci kashe-kashen riban nan, ka gane su? To ƙyale tambayar ka mu shigo cikin karatun.
Zai ce oke to.
Ƙyale ta, in muka shigo za ka gane. Eh, kai ma ka rikice ne? Eh.
Tsakanin alƙawari da nasiya ya bambanci shi.
Eh. Ribar nasi'a da ribar qard. Ribar qard kai tsaye za a gaya maka cewa idan ka zo karɓar kuɗi, ko nawa kake so a baka, za a baka yanzu, amma percentage ne za a ƙara maka kai isatin percentage. Dubu kaso 5 ne, kaso 10 ne, kaso 50 ne cikin 100, kaso 20 ne, akan wannan ku yi tifaki. Ribar nasi'a, ka zo an ce ma ga abin da za a ƙara ma, ka kasa biya, ka kasa biya, ƙari ne, ka kasa biya, ƙari ne. Shi ne wani demorogist na banki da suke hawa kanmu wanda ya karɓa shi. Ka bayyanta yanzu? Ka gani?
Game da ribar fadl, kamar yanzu kana sai da shinkafa ta Hausa da ta waje, sai ka ba da ta waje, sai ka lissafa kuɗin da za ka abin nan ka bashi ta waje, sai ka bashi ta gida.
Eh? Mhm. Mhm. Mhm.
Sannan kuma 'yan canji sai ya sai wani abu da
Riba kuka yi. Ma dama kuka zo ka ce ganawa ganaka, wannan riba ne. Sai dai ka saya, ko ka saya da kuɗi yanzu. Ka fahimta? Sai shinkafarsa ta Hausa da kuɗinka ka bashi, sai ta yar gwamnati a wajenka. Ai ya sun ba daidai suke ba. Ko kuma sai shinkafarsa yanzu ya yi da kasa, an gama ciniki. Ka fahimta? Ka kama ta, to yanzu yana bin ka bashi. Ka gane? Yana bin ka bashin kuɗi ne, to yanzu sai ka sayar mai, kai kuma taka ta Hausa ta gwamnati. Yanzu ka an yi kullin farko ka karɓa, sai kuma ku yi kulli na biyu, shi kuma ya sai wannan. To Allah za ku mu wayo? Ai sai kun fitar da kuɗi. Idan ba ku fitar da kuɗi ba, to ba magana cewa ga tawa ba ne ga naka, ƙara mun wani abu kai yanzu baka balance ka ƙara gaba. A'a, dole sai an bi maratib na akadi. Idan ba maratib na akadi ba, to ba za mu iya warware wannan matsalar ba. Bari mu kalli suwar na wasu daga cikin kasuwanci da malamai suka kalle su ta fuskar kasuwanci, kuma sun kalle su ta fuskar mai riba, sai muka taya za mu iya fita daga cikinsu. Akwai kasuwancin da malamai ke ce ma bai'ul ina. Bai'ul ina, bai'ul ina, mu kalle shi a matsayin sunan bai'ul ina. Kada mu damu da sabanin malamai wajen cewa yayi kama da bai'atayn fi bai'atin wahida. Mu kalle shi a kankin kansa. Sai suka wayanda suka ce matsayinsa daban, suka ce matsayinsa shine idan za a sai abu yanzu kuɗi hannu kaza ne, misali 10,000. Idan kuma za a saye shi bashi zuwa wani lokaci, to 15,000. Sai suka ce a nan akwai bambancin nawa? Biyar. Akwai bambancin nawa? Biyar. Wannan biyar ɗin sai suka ce riba ce, ta zama mai riba, saboda kuɗi hannu kaza ne, in bashi kuma kaza ne. Ku kalle ta, ku bar magana hukuncin ta tukunna. Kun gane surar da suka bata? Kun ga surar da suka bayar? Sai kun fuskanci surar tukunna. In kuɗi hannu wannan hankacin ɗin ₦100, in bashi 150. Buhun shinkafa kuɗi hannu 25,000, bashi 30,000. Wannan shine sura ta farko da waɗansu malamai suka ba ma bai'ul ina. Ku ƙyale shi haka. Kun fahimta? Za mu zo mu mai wani juyi a wani wajen. Ku riƙe sunansa bai'ul ina. Ciniki na biyu shine bai'ut tawarruk. Bai'ut tawarruk, ta'un wawun ra'un qaf. At-tawarruk, qaf ne ƙarshe. Shi ciniki ne wanda kai ba kaya kake nema ba, kuɗi kake nema. Kuna fahimta ta? Ka zo kana son kuɗi. Yanzu misali ina da matsala a gabana ta miliyan 5, ina son kuma miliyan 5. To kuma duk inda zan je a bani bashin miliyan 5, na je ban samu. To zan iya zuwa wajen masu sai da mota, sai in ce ina so ku sai min da mota bashi. Sai su ce bismillah gashi, ai mun san ka kana biyan bashi, za mu baka. Kuna fahimta tukunna? Sai a rubuta an sayar mun da mota miliyan 5, na saya, zan biya ku nan gaba. To ni mota nake so? Me nake so? Kuɗi nake so. Kuɗi alaji.
Ba mota bace matsala ta. To amma ba wanda zai bani kuɗin, amma za a iya sayar mun da mota. To sai in ɗauki mota, sai in nemi mutum na uku, in ce mai Alaji cina mota na siya yanzu ga ta nan ko cik ban mata ba, miliyan 5, ka saya miliyan 4.500? Ya ce na siya. Ya ce kawo kuɗi, sai kawo kuɗin cikin ba yi takardun mota, sai a baka takardu suka tafiya ka. Kun gane wannan? Ma'aikata a baka shinkafa, kai ba shinkafa bace matsalarka, kuɗi ne matsalarka. Sai ka sayar ma wani da shinkafar a karyayyen farashi, kai kuma ana binka 30,000, kai kuma ka sayar mai 25,000. Kun gane wannan? Kun gane wannan? Da shi da mota duka ɗaya ne ko? To bai utawarruk fuska biyu malamai suka bar shi. Malamai na farko, malaman Shafi'iyya da malaman Hanafiya da malaman Malikiya da wani ƙauli na malaman Hambaliya, wani ƙauli ku kiyaye wannan, sun yadda da wannan kasuwancin, sun yadda cewa ai kuɗi kake nema shi yasa ka nemi wannan abu. Banda ƙauli na biyu a cikin ƙaulin Hambaliya ba su yadda da wannan ba, ala ra'asihim Ibn Taymiyya bai yadda da wannan ba, amma ni na yadda. Kun fahimta? Inda ba zai halatta ba wannan cinikin, inda ba zai halatta ba ya zama wanda ya sayar min da motar miliyan 5 shi ya sake sayar ma da motar miliyan 4.500 ko miliyan 4.800, ni da shi ba ta party. Wai kuna gane na kada kai kuke gane ya kuke ko kuma menene? Kuna ta kada kai kamar balagajen kadangare.
Ka bugo abun ne daidai saboda yanzu shi ake yi a nan.
Yanzu Oh, shi ban bala'in garin nan.
Ake yi.
To tsakanin da Allah kuna gane? Kun tabbata? Baba ka gane? To shi kenan. Inda ya halatta ya zama na sayi mota da malamar kiwo, shi ya sayar mun, sai ya sayar ma malam Maniru. Kaga yanzu ba ruwan makiwa ciki, shi nawa ke bi na? Miliyan 5. Na sayar ma wancan mai mata ɗayan miliyan 4.500. Kun fahimta? Yanzu waye ya faɗi? Ni na faɗi, ni na zaɓi haka. Tun ba faɗuwa ba ce ni yanzu a wajena, na samu biyan bukatata. Kun gane? Ba matsala. Amma ina ne yake haramun? Wannan na farkon shine kaulin waye? Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya da wani kauli na me? Na Malikiya, na Hanbaliya afwan. Kaulin su na biyu ba su yadda ba. Waye jagora wajen kin yadda da wani abun? Ibn Taymiyya, dan ba Hanbali ne. To sura ta biyu, makiyo ya sayar mun da mota miliyan 5, in ce to na sayar ma da kayarka, yanzu ka bani miliyan 4 da nawa da rabi. Wannan haramun ne, wannan riba ce. To ya za mu ɗauki wannan surar kasuwancin mu fahimci ɗaya daga cikin wancan aksam ɗinmu na riba guda uku, a ina za mu sashi? Kaga zai shiga cikin ina? Zai shiga cikin ribal qard, ribar farko zai koma. Wai ba ku shi yasa nace ba sai kun fahimta ba. In ba ku gane wancan bayanin farko, duk abin da mu bani ba gane ba. Yanzu suwar ne na kasuwanci muke ɗorowa akan wancan hukunce-hukuncen. Me bambancin yanzu ya bani bashin miliyan 4.500, in na tashi biya ya ce miliyan 5 zan bashi? Me bambancin su da wannan? Duk ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Duka ɗaya ne. Kaga wayo aka yi aka sanya kasuwanci ya zama mai a tsakiya, amma ba kasuwanci ake nufi ba, bashi ake magana. Ba ni bashin kaza in na zo biya in ƙara maka. Don Allah kun gane? Ciniki na uku, bai'ul bai'ataini fi bai'atin wahida.
Bai'ataini fi bai'atin wahida, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Ma Sanusi, kana tare mu sosai sosai. To duk wanda baya da kuɗi ba zai gane ba. Ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya haramun ne. In kuɗinka kaɗan ne, ba ka da kamar miliyan 100 zuwa sama, ka san kuskure ne mutum musulmi ya zauna bai da miliyan 500. Kuskure ne musulmi bai da miliyan 500. Naira 500? Wannan ba a lissafi da shi. Yaya surar wannan kasuwancin take? Bai'ataini fi bai'atin wahida, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Wasu malamai suka ce hukuncinsa dai haramun ne kai tsaye, ribaci. Surar yadda za a fitar da ita nan ne saɓani yake. Kun fahimta? Waɗanda suka kalli fuska ta farko suka ce ana sai da mashin a kasuwa 350,000, sai a kawo muku wajen aiki na gwamnati, sai a ce muku gashi nan za ku biya a wata 16, shekara ɗaya da rabi ko wata ɗaya 18, amma duk wata za ku dinga ba da 40,000 40,000. In ka haɗa lissafi a shekara ya fi ƙarfin 350,000. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba haka ba ne? Sai ga mashin ya tashi akan misalin nawa? 450,000. An samu ƙarin nawa? 100,000. Ana wannan ko ba yi? Shi ne dai matsalar shinkafa, shi ne matsalar mashin, shi ne matsalar gida da sauransu. To waɗanda suka fara ɗaukar surar sai suka ce wannan shi ne bai a taini fi bai a wahida, ma'ana ya zama ciniki ɗaya amma yana da farashi biyu. Wai farashin yanzu yanzu ga kudinsa, farashin nan gaba ga kudinsa, sai suka ce haramun. To waɗanda suka fahimci wannan, ni a fahimta ta kuskure suka yi bisa ga dalilai na malamai, ba wai ra'ayi na ba ne. Wannan surar kuskure ce, ba ita ce fassarar bai a ta nufi bai a ta wahida ba. Domin in kai musu tambaya akan hukuncin bai'u tafsid sun yi da shi, su gaya ma surar bai'u tafsid wannan za su kawo maka. Kun fahimta? Me yasa aka haramta bai'atayn fi bai'atin wahida? Saboda riba ta shiga ciki. Wannan kuma babu fuskar haramci a cikinsa. Saboda me yasa aka haramta riba? Domin ɓangare ɗaya ne ke duka, mai kuɗi ne kawai ke mora. Kun gane? Mai kuɗi ne ke mora, kai anakan lawa baka moriya yake, kai aka cuta. To amma a wannan surar mai kuɗi ya mora, kai anakan lawa kai baka mora. Domin kai baka da kuɗin mallakar mashin kuma kana buƙatar mashin. Haka ne ko ba haka ba? Sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya baka mashin ɗin, ka dinga hawa, ka riƙe mai dukiya tsawon shekara ɗaya da rabi, baka cuce shi ba? Tambayar ku nake, ba cuta a ciki? Kai ka ɗauko matarka, ka kai yara makaranta, ka je unguwa, ka je aiki, in ƙyale ka kai sai ka shekara ɗaya da rabi baka tara kuɗin mashin ɗin. Amma yanzu kai ka mori mashin, hawa kake yi naka ne. Shi kuma ba kan waye kawo kasuwa? Da kuɗinsa na hannunsa, da ya ci gaba da kasuwancin da a shekara ɗin rabin nan sai ya sake samun wannan 100,000 da ya ce ka biya shi a kanta. Ba haka ba ne? To tun da yanzu kowa ya amfana, to yanzu babu maganar haramci a cikinsa. Kai ka amfana, shi ya amfana. Kai ka amfani mashin yayin da baka da kuɗin mallakar mashin, shi kuma ya amfana Da ƙarin riba da zai samu da kuɗinsa na hannunsa, da ya ci gaba da kasuwancin sai ya samu kuɗinsa haka. Haka gida zai zan kasance, haka fuloti zai kasance, haka komai zai shiga ciki. To menene mafi rinjaye a wajen malamai akan surar bai'ataini fi bai'atin wahida? Domin bai'ataini fi bai'atin wahida riba ne, ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Yayin da ka zo kake cewa kuɗi hannu, kuɗi bashi, wannan ciniki ne? Tambaya nake, wannan ciniki ne ko farashi ne? Farashi ne, ba ciniki ba ne. Farashi ka bari. To duk abin da ake ce ma ciniki wanda aka kulla shi ke karɓa da yadda ta shiga cikinsa. To meye surar bai a ta nufi bai a wahida? Surar shi ne dole sai an kulla ciniki biyu akan abu ɗaya. Shi wannan mashin ɗin ciniki ne aka mai?
Ciniki guda.
Ciniki ne aka masa. Ciniki ne aka mai. Ba ciniki biyu ba. In kuɗi ya nuna ɗauke yanzu, in ba shi ne an ƙara kuɗi. Me ciniki? Shi ne abin da aka ƙulla. Na karɓa ka bani. Haka ne? Na karɓa na yadda. Amma wannan farashin ya ka faɗi. Za mu zo kan shi. Bai a ta nufi bai a wahida. Mutum ya zo wajen ka ya ce maka, malam, ku banci wannan sura da kyau. Malam, da Allah ba ni aran 25,000. Wala lalura ce gare ni. Sai mutum ya ce maka wala ban da su. Yana shago zaune ce babu su. Amma in ka yadda baka buhun shinkafa 25,000 yake. Ka yadda ce na yadda. Shi kenan an sayar maka da buhun shinkafa akan nawa? Akan 25,000. Haka ne? Bai. Yanzu an kulla ciniki ko ba kulla ba? Shinkafa ta waye? Me ake binka? 25. Ka ɗauka za ka tafi don ka je ka yi me? Ka ci shinkafa? Ka sayar ka amfani da kuɗinka. Sai ce maka to ai in ma ka tafi da shinkafa na sayarwa za ka ce gaskiya ne, saboda na san kuɗi kake zuwa shinkafa ba. Nawa za ka sayar? Ka sayar 22 ko 20? Ga kuɗi hannu, kalle sunan girgiza ma kaga 20,000 a hannu. Ya ce ga 20,000 kuɗi hannu. Ce to, ya ce za ka sayar ka sayar, saboda kayan ma ba ma yanzu da haƙuri muke yi, ba wani ba yake samu ba. So yanzu za ka sayar ka sayar. Sai ce to, yanzu shinkafa mallakar waye? Taka ci. Sai ce to na sayar maka. Sai a lalo 20,000 a bashi. Ciniki ne nawa? Akan me? Akan abu ɗaya. Kun gane? Ciniki biyu akan ciniki ɗaya. Ciniki na farko a nawa yake? 25,000. Akan me? Wannan shinkafar. Ciniki na biyu dubu nawa? 20. Akan me? Akan wannan shinkafar. Kun gane surar? To me bambancin mutum ya baka 20,000 idan ka zo biyan sa ka bashi 25,000 da shi da wannan mai bambancin su? Kun gane? Kun gane yanzu? Kaga shi ma a nan bashi aka yi, amma sai aka raba da me? Da shinkafa. Jama'a kun fahimta? So zai koma wani babi ne cikin babukan riba. Bai'ul qard ko bai'ul tawarruq? A bai'ul abin ribal qard ko ribal fadl ko ribal nasiya? Ha? Ribal qard zai koma bashi. Ha? Me hada su tawarruq?
Ai shi ma tawarruk kuwa ne ni sai mota. Da ni zo ni sai mota, sai ni sayar da ita ga wanda ya sai ta. Haka faɗa mazahir na
Ita wannan shinkafar wani ka sayar ma ko shi ka sayarwa?
Shi ni sai ma mai abu. Ai ita ma waccan motar mai motar ni sai ma.
Ka ba da alayi.
Ba mai mota ka siyan ba ba.
Ai kala biyu ne malam, akwai wanda kace akwai tabbas, akwai da kace babu shi.
A'a, to tsaya. Muka ce muka fuska biyu ga tawarruk, ɗaya halal ɗaya haram.
Eh.
Idan na karɓi motar Malam Makiyu na sai Malam Maniru, ta halatta.
Wannan ya halatta.
In na karɓi motar Malam Makiyu bashi na sake sayar mai,
Sai ma malam mai wannan haramun ne. To ai irin wanga na malam mai kiwo ne.
to shi zan ce maka surarsa shi wannan ƙyale shi zauna zaman kansa, shi ne bai a taɗi fi bai'atin wahida.
Fi baya
Tawarruk da aka fito da shi a can, ai bai'ataini fi bai'atin wahida, sura za ta dawo ne idan mun shiga layi na biyu
na haramci.
na haramci ba na halacci. Shi yasa shi Ibn Taymiyya ya kalli duk a soke tawarruk a bai shi kawai a matsayin mai haramci, a bashi a matsayin bai'ataini fi bai'atin wahida. Ka gane su? Ko ba ka da kuɗi ne? Yanzu kun fahimta? Da Allah kuna ganewa? To, akwai anwa na buyu, akwai bai'us salam, akwai bai'us salaf, salaf bilfa, sannan kuma akwai bai'ul wafa, alwafa'u, ko kuma bai'ul ja'iz, ko kuma bai'ul shurut, ko kuma bai'ul ata, ko kuma bai'ul ahad, ko kuma bai'ul mani' da sunansa ne.
Na'am.
Bai'ul wafa, bai'ul shurut. Ka rubuta? Dan kar ka sake rikicewa. Ka san babarbare ne ba ganewa yake. Bai'ul mani, bai'ul ahad. To riƙe waɗannan. Ma'anarsa zan sayar maka da abuna, amma da sharɗin baɗi zan saye shi. Zan sayi maka da wannan filin nawa na nan gaban masallaci, zan sayar ma shi yanzu akan naira dubu, akan nawa ina ma Idris, nawa fili yake yanzu? Miliyan 2 kai na babban. Zan sayar ma da shi misali miliyan 3 yanzu, kuɗi nake so, amma baɗi baɗi na gama matsalata ta kuɗi, sai in dawo sake sayan shi a wajenka. Zan saye shi a wajenka akan naira 1,200,000, amma kar ka sayar kuwa. Shine bai'ul mani, shine bai'ul wafa, ma'ana yastalzimuka wafa'u bil ahad, shine bai'ul ahad ɗin kuma alƙawari ne ba za ka sayar kuwa ba. Kun gane? Me bambancinsa da ka bani aron miliyan 3, baɗi zan biya ka 3,200,000? Me bambancinsu? Duk ɗaya ne. Shi ma ya faɗa ina ribar qard. Kuna gane? Na? Shi ne wafa, domin sai ka cika alwafa'u bil ahad, na cika alƙawari shi ne abin da ake nufi. To, bai'ut tawarruq da muka faɗi ɗazu yana da khilaf da auju guda a ku bari mu karanta muku. A afwan, bai'ataini fi bai'atin wahida, surar da muka faɗa ita ce tafi ƙarfi a wajen malamai, cewa mutum ya sayar maka da abu yanzu bashi a kan kuɗin da yake sama, kai kuma ka saka sayar mai da shi bashi ko abin da kai kuɗi hannu a kan kuɗin da ke ƙasa. Ai mun fahimci sura ko? To, waɗansu daga cikin suwar da malamai suka kalla a babin wannan cinikin sai suka ce yana da suwar da yawa.
Saboda saɓanin da suke wajen fassara hadisin, sai wasu suka ce misalinsa fuska ta farko, a sayar maka da kaya kuɗi hannu yanzu, bashi shi kuma kaza za ka biya. Shi ne abin na gaya muku ɗazu, ku jingine bai ul'ina a matsayinsa. Ai ban faɗi matsayinsa ba ko? Sai suke mai kallon asura ta mai bai a taini fi bai'atin wahida, suna mai kallon kuɗi biyu, kuɗi biyu, in yanzu biya, in nan gaba kuma biya. To sai suka ɗauko bai ul'ina suka ba shi fuskar mai bai'ataini fi bai'atin wahida, tare cewa bai ul'ina suna da saɓani wajen haramcinsa da halaccinsa. Duka sun yarda cewa haramun ne, amma shin zai shiga cikin haramci irin na riba? Sai suka kalli siyakin yadda manzala za su faɗi hadisa, ice idan ku yi da bai'ul ina wa akhadhtum aznam al-baqar wa rajultum biz-zar wa taraktum al-jihada sallallahu alaikum zullan. Suka ce to ai abubuwan da manzala sallallahu alaihi ya faɗa a cikin wannan hadisin ba kafirci ba ne, ba riba ba ne, abubuwa ne wanda ya bayani na haramun ne yin su, kin yin jihadi, zuwa shagaltuwa da noma da kiwo da neman kuɗi a ƙi jihadi da sauran ya lissafa su. Suka ci to Allah zai kama kaskanci. Sai suka ci to a nan kaga manzo Allah sallallahu ya jingina wancan bi'a din da aka yi magana a wannan sifa din ba wancan sifa din. Na biyu suka ce surarsa irin surar ta farko ce, ma'ana surar wannan irin surar farko ce. Me suke nufi da surar farko? Farashi biyu akan kaya ɗaya, amma bambancin na biyu da na uku shine arabu ba tare da an tantance wanne aka zaɓa ba. Sai suka ce shine wai bai'ataini fi bai'atin wahida, arabu ba tare da an tantance me yake da suna wanne aka zaɓa ba. Ba ku gane ba ko? Wannan kyamarar in kuɗi hannu ce 500,000, in bashi ne zuwa shekara ɗaya miliyan 1. An faɗi farashi na biyu. Kai da shi kuka rabu, ya tafi da kyamara ba tare da an tantance wani farashi aka ɗauka ba. Kun fahimta? Shin kuɗi hannu ne ake magana zuwa gida za ka gaje kawo su? Ko sai na shekara in za ka biya? Sai suka ce shi ne bai a taini fi bayatin wahida, kun rabu da ciniki biyu akan abu ɗaya, amma ibhaminsa aka yi, da kai da shi babu wanda kai baka san wanne ka zaɓa ba, shi bai san wanda ka zaɓa ba. Suka ce shi ma surar bai'ataini ne fi bai'atin wahida. Kun gane da Allah? Kaga bambancin sa na farko da shi da farko duka ɗaya ne, amma me bambancin nan ba a faɗi wanne aka zaɓa ba cikin farashi biyu. Kun gane? Kaga na farko ya ce in kuɗi hannu 500,000, in bashi ne da shekara ɗaya miliyan 1, ko ka tafi a haka. Tare da cewa wannan a wajenmu ba shi ake cin bayatin biyacin wahida. Wasu daga cikin suwar ne nake banku na wanda malamai suka kawo, domin wannan sunansa bai'u taqsit, shine wanda muka faɗa akan mashin, shine na mota, shine na gida masalan, shine na fili. An yanka fulota nan 500,000, amma kai ma'aikacin gwamnati ne baka da kuɗi, za a dinga ɗaukar kuɗinka ne a wata-wata. To kafin a gama biyan filin nan sai an shekarar biyu ana zaren kuɗinka, sai su mai da kuɗin filinsu 750, wanda ke yana nufin kai baka mallaki fili ba sai ran da ka gama biyan kuɗinsa. Ba haka ba ne? To yanzu da aka yanka filin nan kai ka siya 500,000, in shekara biyu ta yi a 500 za ka sayar da shi? Nawa za ka sayar? Zai iya kaiwa 700, zai kai 750, zai kai 800.
To tunda su suna da ƙwarewa a babin sanin farashi, ya yake hawa yake sauka, sai su ce maka in ya kai wancan lokacin da za ka iya mallakarsa ka gama biya, to ana sa tsammanin zai kai farashi kaza a lokacin. Da haka wannan lokacin sai a maka farashin can wancan lokacin, ba na yanzu ba. Kun gane? To, fuska ta uku shine ka saye abu yanzu, in ka ba da kuɗin yanzu zai ce maka idan za ka saya, ko ka ba da kuɗi ko ka ba da wani abu a madadin kuɗin. Ma'ana ba da motarka ko ba da kuɗin motar kan mallaki gidan nan. Me farashin yanzu? Mota farashi ce, kuɗi farashi ne, gida ne ake siya. To shi me wahala ne? Me abin iskali? Ba wani iskali ne. In ka karɓi mota, ka karɓi mota a madadin gida. In ka karɓi kuɗi, ka karɓi kuɗi a madadin gida. Ba wani abu a kansa. Fuska ta huɗu ita ce Ibn Qayyim ya zaba, ya ce na sayar maka da gidana akan naira miliyan 1, zan saye shi a wajenka bayan wani lokaci yanzu 800,000. Kun gane me yake nufi? Na sayar maka da gidana miliyan 1, amma kai yanzu sayar mun da shi 800. Bambancinmu da kai nawa ne? 200,000. So yanzu na sayar ma da gidana 800, na sai sha wajenka miliyan 1. Kuskure ne da farko. Kai na sayarwa yanzu 800, yanzu ko kuma na saya wajenka miliyan 1, yanzu ga 800 ne. Ni zan ci gaba da zama cikin gida, amma zan biya ka kuɗinka nan da shekara ɗaya. Kun gane? Me bambancin shi da ba da aron 800,000 nan da shekara ɗaya biya ka miliyan 1? Duk wasu ɗaya wasu ɗaya. Kaga shi ma wayo ne. Sai kuma na biyar, ya ce na sayar maka da abin da na mallaka, ka ce to na ji, kai kuma ka ce to na saya, amma ni farashin da zan yi sai nan gaba ina ta sayarwa zan gaya ma farashi. Amma da inda kai ba mun yarda da cewa ba za ka sayar da kowa ba, ni ne zan sake saya. To don me za ku yi farashin yanzu kuma na saya amma ba faɗi farashi ba? To ita kasuwanci, shi kasuwanci bayyana abubuwa yake abu an tara da yake tafiya ba yana tafiya ba ne a dunkule yadda ba wanda zai gane shi ba. Fuska ta ƙarshe, zan sayar maka da gidana akan naira miliyan 5, amma za ka sayar min da dala ɗinka a ƙasar farashin da ake sayar ta a kasuwa, sai ka bani ita a madadin naira miliyan 5 ita. Kun gane? To kuɗi gare ka balle ka gane? Eh, wani saurin kada kai kake yi baka da ko sisi. Kana son ka canji naira da dala ne a wajensa. Kun gane? Amma kana son ka yi wayo, ka ce da dala za a biya ka kuɗin gida muƙabil ɗin yadda zai sayi naira da dala. Nan da ka kyala magana gida, ka je ka sayi naira da dala ya halatta, saboda naira da dala ba iri ɗaya ba ne, riyal da sefa ba iri ɗaya ba ne, yan da Naira ba ɗaya ba ne, saboda kuɗin sun saba, duka za ka iya siya. Kun gane? To amma sai ka zo ka yi ƙoƙarin sanya wayo a ciki domin gida ya zo a wannan babin. Lokaci ya dole mu tsaya nan, sai gobe mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.